A cikin shekarar 2022 da ta gabata ne jami'an 'yan sanda a Katsina suka gabatar da Ibrahim Lawal da ake yi wa laƙabi da Abba Kala ga manema labarai da zargin fashi da makami da satar motocin mutane a cikin birnin jihar.
Ni ba ɓarawo ba ne, ni kuma ban aikata wani laifi na sata ba.
Sai dai kuma bayan kotu ta ba da shi ajiya a gidan yari, a yanzu haka Abba Kala shi da wani mutum ɗaya sun gudu daga gidan gyaran hali, baya ga zargin da ake yi a kwanaki cewa Abba Kala ya taɓa amfani da wayarsa ya tsara yadda aka saci mota duk da kuwa yana tsare a gidan. Shugaban hukumar gidan yari a jihar Katsina, Muhammad Abdulmumin Haruna, ya tabbatar da faruwar lamarin tare da cewa suna gudanar da bincike kan yadda abin ya faru.
Bincike-binciken da muke ta da rubuce-rubuce. Wato shi gudu daga hukuma ta tsaro ko wace iri ba abu ne wanda ke sabo ba. An gudu hannun jami'an tsaro daban-daban, hannun sojoji ma an gudu. Su da kamar halbiya nan da nan. So ala ayi halin, in abu ya faru ba a musun ya faru. Don kama a ce an samu rashin lafiya ce ba yadda akwai ta ba, kaga ba a samu maganinta. Gudu an yi gudu. Wasu mutane biyu masu jiran shari'a sun samu sun hita ba kan ƙa'ida ba da gidan yari.
Jama'a da dama dai na mamaki tare da tambaya, shin ta yaya mutanen biyu da ake zargi suka tsere daga gidan yarin ba tare da jami'an da ke kula da gidan sun sani ba, duk da kuwa tsayi da tsaro da katangar take da shi? Abdulrahman Abdullahi shine shugaban ƙungiyoyin fararen hula a jihar Katsina.
Mamaki ne kuma ya gwada cewa akwai matsala ga yadda ake tahiyar da masu laihi a gidan yari. Saboda mutum kamar Abba Kala ya kamata a ce a gidan yari an ba shi kula ta musamman. Saboda duk inda aka ce maka mai laihi ya yi girma irin na Abba Kala, to ƙa'ida ne duk inda ka kai shi ka sa mashi matakan tsaro na musamman.
Yanzu haka dai akwai zaman zulumi ga jama'a dangane da guduwar mutanen biyu, tare da fatan jami'an hukumar za su yi wani abu na gaugawa domin kamo su tare da dawowa da su, duk da dai sun bayyana cewa sun samu nasarar kama mutum ɗaya a cikinsu.
To alhamdulillahi, daga cikin abubuwan da aka yi na sanar da haɗaka ta jami'an tsaro da waɗanda kamata a ce an sanar kamar irin 'yan union na tasha da sauransu, an samu guda. Shi ma gudan in Allah ya yarda muna kusa gare shi, kuma insha Allah za mu same shi ba daɗewa ba. So iyaka abin da zan sanar da ku kenan yanzu, cewa biyu sun tahi, an samu guda, kuma gudan Allah da za a same shi. Ba sai mun baka suna ga yanzu ba, amma dai tabbas an samu guda.
Akwai zargi mai ƙarfi daga al'umma cewa Abba Kala ya haɗa kai da wasu daga cikin ma'aikatan gidan gyaran halin wajen guduwarsu.
Wancan lokacin ma har ya samu access da waya da har zai iya yin amfani da ita ya coordinating wani abu da ke a waje. Sannan yanzu abun nan kuma da ya faru na yanzu na ɓacewa tai ya gwada cewa ko a wancan lokacin da aka samu wannan matsalar kenan ma'aikatan gidan yari ba su ɗauki matakin da ya kamata ba.
Wanda in ba an daga an haɗa report gaba ɗaya ba, yanzu an yi sauri ga a ce ga abin da ya faru, ga wanda adda hannu, ga wanda bai da hannu, ba tare da an kammala ba. Amma ba lokacin da Allah ya sa duk su biyun suka zama ga hannu, to lokacin za a samu tabbaci zan ba hasashe ba.
Ko da dai mazauna Katsina sun yaba wa hukumar gidan gyaran hali bisa ga ba da bayani ga manema labarai, sun buƙaci hukumar da ta ƙara sanya matakan tsaro tare da yin bincike sosai don gudun sake faruwar hakan.